Ma'lumat. Allah ya ce aikin haji ana yin sa ne, ana ƙudurtan niyyansa ne a cikin waɗansu watanni sanannu: Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Allah sai ya ce faman farada fihin alhajja, duk wanda ya ƙudurci niyyan aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha. Allah ce to kuma babu saduwa da matarsa, wala fusuka, babu duk wani dangin fasikanci na sabon Allah, wala jidala fil hajji. Allah ce ba ja in ja da musu a lokacin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya alamhu Allah, Allah ya san da wannan abun. Allah sai ya ce wa tazawwadu, alhazai, Allah ya ce a riƙe guzuri a ran. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, kar ku tafi aikin hajji ko umura ku je kuma ku fada cikin halin kakanikayi. Amma Allah sai ya ce fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guziri da za ku riƙe, Allah ya ce ku riƙe tsoron Allah. Fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guziri da za ku riƙe, Allah ya ce ku riƙe guziri na tsoron Allah. A wani ku Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bani adama, Allah ya ce ya ku ‘ya'yan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce mun muku baiwa, mun muku goma ta arziki. Allah ya ce mun ba ku sutura da za ku sa ku rufe tsiraicinku. Sai ya ce warisha. Allah ya ce mun ba ku suturan da za ku yi ado da kwalliya da shi. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce amma sutura ta tsoron Allah, Allah ya ce ita ce mafi alkhairi. Ka yi makanka sutura, ado, kwalliya da tsoron Allah. Dukkan mota takan mutu, dukkan riga yakan mutu. Allah ya ce na saukar muku da tufa da za ku sa ku yi ado, ku tsare, ku rufe tsiraicinku da shi, ku yi ado, ku yi kwalliya da shi. Amma Allah sai ce wa libasu taqwa zalika kai, tufafi da tsoron Allah shine mafi alkhairi. Domin wannan tufafi da za a rufe tsiraici, a yi ado, a yi kwalliya da shi, yakan mutu, yakan lalace. Amma tsoron Allah za ka tafi da shi har gaban Allah. Shi tsoron Allah shi ne tudun mun tsira wajen cin kowace irin nasara a rayuwar bayi. Kuma babu randa za mu ga sauƙi ko sassauci har sai mun ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Can da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan kun bauɗe, kun yi watsi da addini, kun yi watsi da shari'ar Allah, kun rungumi barna da rashin arziki, sallallahu alaikum zullan, Allah zai saukar da wani kaskanci a kanku, la yanzuhu, Allah ba zai daga shi a kanku ba. Sai ce hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma kan addininku. Kaga kenan sai kun bi Allah sau da kafa. Ka dubi dukkan rayuwar musulmi, ka kalli dukkan rayuwar musulmi, na da wahala ka samu wani abu da Ubangiji ya ɗora musulmi a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kira a kai, face Allah sai ya ja kunnenka ka ji tsoron Allah akan wannan. Sai an ja kunnenka. In da ka shiga ofis sai ka ji Ubangiji na cewa to ka ji tsoron Allah. In da ka shiga ofis sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ka ji tsoron Allah. Idan za ka shiga harkar kasuwa sai ka ji ana ce ma ka ji tsoron Allah. In za ka zauna da matarka sai ka ji ana ce ma ka ji tsoron Allah. Duk inda musulmi zai juya, Idan ka kalli nassosi na shari'a, duk abin da musulmi zai taba, sai ka ji Ubangiji na ce mai ka ji tsoron Allah. Sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ka ji tsoron Allah. Ibada wannan, ibada wannan, mu bauta ma Allah. Sayyidina Ali yake cewa kana akiru kalami rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Wa fi riwaya ittaqullaha fi salah, ittaqullaha fi salah, ittaqullaha fi salah, ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Wannan ita ce wasiyar annabi ta ƙarshe ya bar duniya. Ya ce annabi na maimaita mana har harshensa ya yi nauyi, ba ma jin me yake faɗa. Yana cewa ittaqullaha fi salah. Annabi yana cewa ku ji tsoron Allah akan sallah, ku riƙe sallah da kyau, ku riƙe sallah da kyau. Ittaqullaha fi salah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku riƙe sallah da kyau. Wannan furucin annabi na ƙarshe a duniya, ku ji tsoron Allah. Kafinta kana buga kwano akan kwano a sama in an kira sallah, annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka sauko. Makanike ya kunce mota yana gyaran mota, aka kira sallah, annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka wanke hannunka ka je ka yi sallah. Duk aikin da kake yi, kana zaune a ofis aka kira sallah, annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka fito ka zo ka yi sallah. Ittaqullaha fi salah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan sallah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallah. Annabi ya ce ittaqullaha fi ma malakat aymanukum, ku ji tsoron Allah akan abin da damar ku ta mallaka, bayinku, ku yanginku, yaran gidanku. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan su. Kar ka ɗauki wani yaro ka je ka ajiye shi a shago, yana kula maka da dukiyarka, yana kaiwa na kawowa akan dukiyarka. Duk abin da za a yi ka gina ne akan maslaharka, amma shi yaron baka damu da ci gabansa ba. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah akan wannan yaron. Yadda kake tunanin ci gabanka, yadda kake tunanin ci gaban 'ya'yanka, annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka tuna ci gaban wannan yaron. Kar ka ɗauki wata yarinya tana wanke-wanke a gidanka ko tana shara a gidanka. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah akan wannan yarinya. Yadda kake da buƙatar 'ya'yanka su ci gaba a rayuwa, ita ma iyayenta don ba su da ƙarfi ne. In kana da ƙarfi, yalla ka yi duk abin da za ka yi don ci gaban wannan yarinyar. Wata rana 'ya'yanta za su maka addu'a, wata addu'an da 'ya'yanka ma ba za su maka ba. Ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan abin da damar ku ta mallaka. Kana da bayi, ka ji tsoron Allah akan bayinka. Kana da kuyangi, ka ji tsoron Allah akan kuyanginka. Kana da waɗansu da suke ƙarƙashinka, annabi ya ce ka ji tsoron Allah akan wadda suke ƙarƙashinka. Ka duba zaman aure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin abin da ya ambata a cikin wasiyoyinsa na ƙarshe-ƙarshe, ya ce ittaqullaha fin nisa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Ittaqullaha fin nisa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Annabi ya ce dukkan matan da suke gidajen kunnan kun mallake su ne bisa amanar Allah. Matarka in ka cuce ta, ba wai ka ci amananta ba ne, ba wai ka ci amanar babanta ba ne. Annabi ya ce ka ci amanar Allah. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Kun mallaki waɗannan mata ne, annabi ya ce bisa amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Sannan farjinsu ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Wannan la ilaha illallah ita ce ta ma garanto kake saduwa da matar nan. Inda kai ba musulmi ba ne, ba za ta aure ka ba. Allah bai yadda ta aure ka ba.
Waɗansu malamai suka ce wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta farjinsu ne, ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Allah shi ya shar'anta auren. Ka tuna matan nan ka mallake ta ne bisa dokokin Allah. Jama'a muna fahimta? In da mu yi ta bibiya haka, duk abin da za ka yi rayuwa da shi kana kai hannu jiki, sai ka ji annabi na ce ma ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce matsalar. A wani hadisi annabi ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku, fa innahunna awanin indakum. Annabi ya ce fa sai yadda kuka yi da su. Yadda nake zaune muke tare da ku, idan na ji ina so in koma Kaduna da zama na shirya, haka mata na da su bi ni, ko ba su da kowa a can. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah ku kiyaye su. Idan iyayenta suna nan haka za ta haƙura, in ƙannanta suna nan haka za ta haƙura, in bafaninta suna nan haka za ta haƙura, duk inda ka kaɗa nan za ta bi ka. Annabi ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Wani shari'a ne na aure, saɓani suka yi, sai ta zage shi, da ta zage mijinsa ya sake ta, sai ta tafi. Iddanta ya zo ƙarewa, sai ta yi nadama, sai ta fara bashi haƙuri don ta haura wata 2 a waje. Yaƙi duk lokacin da aka mishi magana sai ce ai tun da ta zage shi ba zai iya zama da ita ba. To sai suka zo suka same ni suka ce ko da a yi mishi nasiha. Sai na karɓi numban wayansa sai na kira shi. Na ce mishi ina so in zo in same ka. Ya ce a'a malam zan zo ne. Ya zo. Ya taho da 'ya'yanta guda biyu wadda ta tafi ta bar su a gida. Ɗaya ya kai shekara 7, ɗaya ya kai shekara 10. Bayan ya gabatar da dukkan bayanan da ya gabatar, yana ta maimaita ta zage shi. Sai na ce mishi wannan yaro da yake jikinka yanzu watansa nawa rabinsa da ya gama mansa? Ya ce mun ya haura wata 2. Na ce to idan zaginka da ta yi kotu aka kai ta, kotu ta mata hukunci, hukuncin zaginka shine a haramta mata ganin 'ya'yanta na wata 2, an mata hukunci ko ba a mata ba? Ya ce an mata. Ita fa uwa ba yaro ƙarami da yake binta duk inda za ta je ba, kai da girmanka da gemunka da 'ya'yanka, inda mahaifiyarka za ta yi laifi a ce horon da za a ma mahaifiyarka shine wata 3 kar ta ganka, wallahi an mata horo. Da girmanka a ce horon da za a ma mahaifiyarka ta yi laifi a ce hukuncinta kar ta ganku ko 'ya'yanta wata 3, wallahi an mata hukunci. Bare yaron da ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Duk inda ta tafi a duniya da shi zai iya zamansa lafiya kalau ko bai ganka ba, amma kai ba zai iya zama da kai bai ganta ba kuma ya zauna lafiya. Sai ce mu malam na dawo da ita. Yaron ɗan shekara 10 ko shekara 12 nan wallahi sai ya fashe da kuka, sai ya riƙe uban yana cewa baba na gode, abba na gode. Har ya san an dawo mishi da uwarsa an taimake shi. To amma shi lokacin da yake ɗaukan zafin shi zagin yake kallo, ba zagin kaɗai da ka kalla ba, ka dubi waɗannan yara da ka yanke alaƙar su tsakaninsu da wannan mata. Wannan dalilin ya sa aka saukar da ayoyin farko na suratul mujadala. Allah ya ce kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Aus bin Sabit wata rana ya shigo gidansa, matarsa ana ce mata Khawla bintu Tha'laba.
Da ya shigo sai ya mata magana, sai suka samu saɓani, sai ya ji zafi, sai ya mata zihari. Ya ce mata in ya sake kwanciya da ita kamar ya kwanta da uwarsa. A bisa al'ada, idan kuma mutum ya gaya wa matarsa wannan, aure har abada, har abada sun rabu kenan. Da ta kalli maganar, sai ta ɗauki mayafinta ta sa ta yi gidan manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ta ce, mijina ya aure ni tun da yaranta na, muka kai mataki kaza, muka aifi 'ya'ya kaza, yau ya mun zihari, ba sauran zama tsakanina da shi, ba sauran zama tsakanina da shi. Ta ce ma Annabi, ina za a samu mafita? Annabi ya ce, ni ina ganin ba wani mafita. Ta ce, ya Rasulallah, inna li minhu sibiyatan sigara. Ta ce, manzon Allah, ina da yara ƙanana, in damamtuhum ilaihi ba'u wa in damamtuhum ilayya ja'u. Ta ce idan na tafi na bar mishi yaran da su watse, idan na kwashe su ni na tafi da su, yunwa zai lalata su, ni ba zan iya ɗaukan ɗawainiyansu ba. Ƙarshe sai ta ɗaga hannunta sama ta ce, Allahumma ilaika ashku hali. Ta ce, Allah, ina kawo kuka wajenka a bani mafita. Sai ga mala'ika Jibril. Allah sai ya ce, kad sami Allahu qaulan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ji maganar matan nan da kake faɗa, tana faɗa akan sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta wajen Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya jima muhawarar da kuka yi da ita, inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. Take Allah sai ya kawo ayoyi, ce ga yadda za a warware matsalar, ta koma ta ci gaba da kula da 'ya'yanta. In damamtuhum ilayya ja'u, tace ya manzon Allah, in na kwashi yaran nan na tafi da su, yunwa, ba ni da ƙarfin da zan riƙe su. Wa in damamtuhum ilaihi ja'u ba'u, in kuma na bar masa su za su watse saboda baya zama. Allah sai ya kawo mafita saboda a ci gaba da kulawa da su. Ba kowane abu ba ne zaman aure, tsoron Allah shine jigo. Akwai ababen da mace take a sake ta ta tafi, ta tafi, kuma tafiyanta ya fi alkhairi akan zama da 'ya'yanta. Mace ce an ramma aka samu tana bin bokaye, to yanzu ta tafi ya fi alkhairi akan ta zauna da 'ya'yan, domin zamanta da 'ya'yan barnan da zai haifar akan wannan family ya fi tsanani akan tafiyarta. Mace ce sai aka samu tana bin maza. In mace tana bin wani, ai ba ta son ka ne. To amma matsaloli irin na yau da gobe a dinga duba su, ana tantance su. Annabi ya ce, ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah, kun riki matan nan ne bisa amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta farjojinsu ne bisa kalmar Allah. Haka su ma mata, ka duba kissan Barira da mijinta Mughith. Annabi ya ce mata, ittaqillah.